Sabon shafi a ɓangaren shari'ar Faransa, darasi ga Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy ya kafa tarihi, ba don nasarorin da ya samu a siyasance ba, sai don kasancewa tsohon shugaban ƙasa na farko a tarihin Faransa ta yanzu da aka ɗaure bisa zargin cin hanci da rashawa. Hukuncin ɗaurin shekaru 5 da aka yanke masa bisa karɓar kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe ba bisa ƙa'ida ba daga Libya ya girgiza yanayin siyasar Faransa. Amma me wannan yake nufi a ɓangaren siyasar duniya, kuma me Najeriya za ta iya koya daga gare ta? Hukuncin Sarkozy ya zo ne bayan shekaru da dama ana gudanar da bincike kan zargin samun kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe daga tsohon shugaban ƙasar Libya Muammar Gaddafi. Ko da yake ya ci gaba da cewa ba shi da laifi, kuma ya ce shari'ar na da alaƙa da siyasa, amma ɓangaren shari'a na Faransa ya tsaya tsayin daka tare da nuna cewa babu wani, ko da shugaba ne, da ya fi ƙarfin doka. Duk da hukuncin da aka yanke wa Sarkozy, ya ci gaba da samun magoya baya, inda suka ci gaba da rera waƙa da sunansa, kuma jam'iyyu da dama na kiran hukuncin a matsayin cin zarafi. A Najeriya, yawancin manyan laifukan cin hanci da rashawa da suka shafi tsoffin gwamnoni, ministoci, har ma da shugabannin ƙasa har yanzu ba a warware su ba. Yayin da hukumar yaƙi da yi wa tattalin arziki ta'annati EFCC ke ƙoƙari, wasu na zargin tana fuskantar jinkirin gabatar da ƙara da katsalandan na siyasa, wanda hakan ke kawo cikas a shari'ar masu cin hanci. Batun shafaffu da mai da nuna bambanci har yanzu yana tasiri a shari'ar Najeriya. Sai dai ita Faransa ba haka lamarin yake ba. Amma shin matakin zai iya haifar da sake fasalin shari'a da fafutuka a Najeriya? Faransa dai ta ɗaure tsohon shugaban ƙasa. Shin Najeriya za ta iya yin haka? Ku bayyana mana a comment section.